Ce da ni uwar gidana, zan ƙara aure ban cutar da ke ba. La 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 la. La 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 la.
Nabila.
Na'am.
Intisar.
Na'am.
Tunda mun ci abincin breakfast da safe, to yanzu da rana oda ya kamata a ce an mana, da kuma in an jima da daddare. Domin Hanna ta huta, kuma ku samu ku huta.
Eh, hakan yayi. Nabila, ya kika ce?
To, ni duk abin da kuka yanke shine daidai, ba ni da wani ra'ayi da zan faɗa.
Nabila, gidan nan fa gida ne na girmama ra'ayin juna. Yana da kyau ki faɗi ra'ayinki.
Ban san ko zuwa nan gaba ba, amma dai a yanzu ni ba ni da wani damuwa, abin da kuka yanke yayi.
Kin ga gidan nan fa gidan freedom ne. In ya miki ya miki, in bai miki ba ke magana.
Hajiya, ni fa ba ni da wata damuwa akan abin da kuka yanke yayi.
Duk da cewa ina son in ci girkin Nabila, amma ba kuma ki ƙara huta tukunna.
To idan kuma ban iya ba fa?
Ai daga ganin ki ma dole za ki iya abinci.
To ai shi kenan. Bilkisu kenan, ke wallahi baki da dama. A'a, ke da kika san doka? Ai wallahi komai yana nan ya fara tafiya yanda ya kamata. Ina gaya miki. Wallahi kowa ya ƙyale mu gagararsa muka yi. Baki da dama fa. To shikenan.
Faran mace alkyabban mata. Amarya ba kya laifi.
Zan kira ki. Zan kira ki.
Allah. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida. Ga kyau, ga kuɗi, ga addini. Allah, ai wannan gidan ya kamata a ce ke kaɗai ce a ciki.
Saboda Allah.
Wato ai Allah na to asabar la aka ce kin mallaki gidan nan ke kaɗai, ai ni wallahi ko ba na son in ga mace ma an a ce wai tana da kishiya.
Gaskiya ba da.
Wallahi. Ai yadda Safwan yake ƙaunaki. Wallahi. Wallahi waccan baya santa.
Masha Allah.
Wallahi tallahi. Duk da dai Allah na tuba ga ita sa wani gata ga duhu. Kin ga ba haske.
Malam Bukar, Malam Bukar.
Wallahi tallahi.
Malam Bukar.
Na'am. Amarya ba kya laifi. Dai ai haka na ga uwa kin ɗauko kuɗi.
Ai su zan ɗauko ma.
Yanzu ai ki ɗauko kuɗi ki. A'a, ai haka dan Allah ni wallahi ba na haka ba ne dan.
Kana so raina ya ɓaci?
A'a, Allah baki haƙuri, Allah baki haƙuri. To na gode. Kai na gode. Amarya ba kya laifi. Ko kin kashe ɗan masu gida.
Malam Bukar kenan.
Ga ki fara ita baka. Kin gani? Ai dan gaya miki ba wani abu da take hannun ku tare ne da ita ba kyauta. Wallahi. Na gode.
Dan sanin nan ma dai.
A'a ba wallahi ba ta wallahi. Ai dan gaya miki sai ta bar gidan nan. Wallahi ai nan gaba lokaci ne.
To ni na ma fasa fita, bari koma ciki.
To ba komai. Allah sa dai ba ta ji na kan je in ja kai na matsala abinci na ya kare. Can farin take bata fito ba dan da sai na gano duhun ta daga can. Sauri in koma in ci gaba da koke-koke na.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Lafiya lau, lafiya. Nabila na ciki ne?
A'a, sun fita mutanen gidan wallahi, amma sun ce ba za su jima ba za su dawo.
To.
Mu shiga daga ciki mana.
La, ba sai na shiga ma daga ciki ba. Dan samu mun kujera sai in dan zauna dan shiga.
Okay to.
Da faɗi, kar kai zumuɗi domin kar ka faɗi. Mijin ƙawata kalma ta faɗa min aure da tsaiko san Daɗi.
Yawa, na gode.
La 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 la.
Amfanin mai gadin nan ma da ba su zo mutane ƙofa ɗan rainin hankali. Yawwa.
Amaryar zamani kenan. Jiya jiyan nan fa muka kawo ki. Amma a ce kin fara fita?
Ke kuwa zai ai it's normal da ke muna 21st century ai.
Faɗa mata dai, sister.
Matan Safwan, ki ce haɗe mun kai ma za ku yi.
Wane mu? Kun ga? Na yi nan.
Wai har za ki tafi ki ban ba ki bari mu shiga tare ba?
Wallahi na gaji, zan ɗan je in watsa ruwa ne.
Ki barta ta tafi, ko ta shiga ma za ta fito ai.
Ai kan dai.
Ta amince da aure, ku zauna a tare.
Kin san menene ƙawata? Amma na ji daɗi yadda na zo na sami ki ke da ƙawarki. Kuna zaune lafiya.
Dalla jibiki. Saka ce dama mun shirya cewa idan na zo gidan nan zaman lafiya za mu yi da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa kai min haka? Me ya kawo wannan zancen?
A raina ina jin kamar lokaci ya kusa zuwa da zamu rabu da Hamida.
Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa?
Bajinta Sound Studio and Film Productions Nigeria Limited.
Kai wa baka izinin ka ba yarka damar yin soyayya da Siraj?
Umma, ki gaya min suwaye ne iyaye na, suwaye suka haife ni umma, suwaye suka yasar da ni suka sani a cikin wannan halin umma.
Zuciya da dangin.
Wannan yarinyar jinta nake a cikin jinin jikina kamar na santa.
To ni na san ka ne da zaka kawo min wata kaza, me zan yi da wata kazar ka?
So ne yanzu dai cewa suka yi lallai sai na raba Hamida da Siraju.
Hamida da Siraju?
Su waye wa'annan suke son su tarwatsa farin ciki? Su waye wa'annan suke son su raba soyayya ta da Hamida?
Yar tsintuwa kawai, wallahi tunda Allah ya tona asirin yau sai kin bar gidan nan, tunda gidan nan ba na ubanki ba ne ba.
Kada in ƙara jin wannan kalmar a bakinki.
Maraicin da take fama da shi wannan ba shi yake damunta ba, tsintatta a matsayin cewar ita tsintacciya ce bata san asalinta ba, wannan kam shine tashin hankali a gurinta. Yar tsuntuwa.
Wannan jakar miliyan 2 ne a ciki. Ina so don Allah ka fita daga harkar Hamida.
Na ci uwar miliyan 2 kuma kai ma na kashe ka.
Haka ne, amma kar ki kare da wuri. Ban kare ba, Salma.
Ranki daɗe, an ce min Hamida ta dawo.
Kin gani da idonki ne?
A'a, ban gani ba, amma ƙawata ce ta gaya min.
Irin aikin da muka miki ba za ta dawo ba, sai dai gawarta ta dawo.
Shi ko yayi kundin bala cewar babu ruwansa da asalinta, abin da ya kaddara a kai shine zai yi rayuwa da ita face in har ta amince da soyayyarsa. Yar tsuntuwa.
Waye mutu a gidanmu?
Ba wani ne ya rasa a gidan, kawai dai an nemi mahaifiyarka a rasa.
Wannan shine fa ana gyaran targaɗe karaya ta samu.
Hamida ta wace ni kadai, ni kadai a cikin zuciyata. Idan ka saka zuciyata ka ɗauko ka tsaga cikinta, har sunan Hamida za ga tana rubutawa.
Ɗaukar nauyin shirin Saminu Bajinta, tsara labari da kuma samar da shi Saminu Bajinta, tsarawa Abubakar Ayyo, wanda ya bada umarni Hamisu Mutu. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ke wani lokacin ba kya ganewa. Ai kaman yanda ta yarda da ke, haka zaki kuma binta rum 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 ta sake amincewa da ke. Ta nan ne za mu samu damar da za mu haƙa mata rijiyar da ba za ta iya fita ba.
Wai kina nufin cewa tun yanzu ni da ita mu fara kace na ce?
A'a, ba haka nake nufi ba. Ai zaman lafiyanku shine zai ba mu damar da za mu yi mata kamun kazar kuku.
Ban gane ba.
Kawo kunnen kike ci.
Ummu Shahid, ai ina ga yadda kuka tsara hakan za a yi.
Ai na ga yana da kyau ne kai ma a tuntuɓi shawarar ka ko yalla bai.
Ummu Shahid, ai harka ce ta kicin. Ku ya kamata ku tsara yadda ya kamata a yi.
Ni ma abin da na yi ƙoƙarin nuna wa Nabila kenan, amma sai ta ce yana da kyau a tuntuɓe ka, ita dai hukuncin da aka yanke mata aka.
Ok, to yanzu ke a ganin ki ya za a yi?
Yawwa, ni a gani na Hanne ta ci gaba da girkin masu gadi da sauran masu aikin. In ya so mu namu na cikin gida sai mu ci gaba da yi kamar yadda al'ada ta tanada.
Kai, amma gaskiya kina da kai. Sisa nake son ki saboda kina da ƙwaƙwalwa. Allah ya miki albarka. Ummu Shahid, ba zan gaji da miki godiya ba a bisa yadda kika kasance matar kirki.
Kai ma miji na gari ne, abin alfaharin duk wata macen da ta same ka a matsayin miji.
Na gode da wannan kalaman.
Ni ce da godiya.
Ni ba tun ɗazu da gaya ma jira nake. Ya ce yanzu yanzu zai ƙaraso, amma kuma tun ɗazu sai jiransa nake. Bai san sata kafa ne na zo gurin nan ba. Yanzu in wani ya zo gifta ya gana shi kenan gari na ya ɓare. Ka gani? Wallahi gari na sai ya ɓare wallahi. Mutum ai ta abun nan su matsalar su kenan irin waɗannan mutane. Mutum ya cika kansa da ƙwaya biya zagen ya take kowa ce ya cika kansa da ƙwaya. Ka zo ka rasa ta kansa. Ya zama mun masifa. Ya zama mala'i harkar nan business ne mai kyau. Ai ka ga da abin nan. Amma a ce har yanzu har yanzu a ce mutum bai zuwa. Haba haba maza. Haba maza, haba maza, tun ɗazu fa nake jiran ka, kuma ka san sata kafa ne fa na fito fa. In wani ya zo gifta kaga matsala ta faru ko?
Kai haba Malam Bukari, kai ka cika mita, ka cika mita. Na san dai akan maganar nan ce.
Eh mana.
To yanzu zan baka kaso 5 cikin 100.
A ina? Ina aka taɓa haka? Gaskiya ba zai yiwu ba, magana ta gaskiya.
Malam Bukari, wannan fa aikin gida na 5 kenan da za mu fara aiki yanzu.
Na san da haka. Amma bai kamata a yi haka ba dai ko?
Wai me yasa ka fiye son zuciya ne?
A'a. Ai son zuciya ne ya haɗa mu. Ka gani? Son zuciya ne ya haɗa mu a harkar.
Kai da Allah Malam Ware.
An tafi?
Yanzu zan baka kaso 1.5 cikin 5.
Ni dai abin da nake so ma kaso 1.5 a cikin 5 ɗin shi nake buƙata.
To yanzu ina so ka bani lokaci ko ka gaya min ka da rana da wani lokaci za a je a yi wannan aikin.
Yanzu abin da nake so da ku sai ka gane sai kafa ta ɗauke a gidan. Na ji tsin ba wani abu kawai zan muku waya sai ku zo.
Gildon.
Eh, in tafi?
Na ce ma ciniki ya faɗa.
Na ji ka ce Gildon, ca nake ko cewa yi tafiya ka da
Malam da Allah ka ware.
Ƙawata, ƙawata. Zainab duniyar Allah. Ƙawata abokiyar cin mushi. Ya ake ciki? A taɓija. Ke da kika san doka? Ai yanzu ina nan ina shirya. Ina nan ina shirya ta inda zan fara. Kin san makircin ta inda zan fara ƙulla mata shi? A ta kicin zan fara ƙulla mata makirci, ai ba tare da boka ko malam ba. Da wallahi zan ƙulla mata makircin da bata taɓa tunani ba. Manta halina kika yi. Ke kin san ni in nace zan aikata ai sai na aikata. Kawai ki kashe wuta ki zuba ido ki kallo. To shi kenan. Ok, sai mun yi wa, sai mun yi wa.
Yau ba rana fa. Na ji sauƙin azumin nan sosai.
Bismillah. To, na san da ruwan shayi kake fara buɗe baki, so bari fara zuba maka shayi.
To, ko me kika ce in ci ma ai shi zan ci.
Yawwa. Barka da shan ruwa, abincin ruhina.
Na godiya sosai.
Bari in zuba maka abincin.
Okay. Ya isa haka. Mushahid, abincin nan ai min yawa.
Wuni fa kai fa baka ci abinci ba fa.
A'a, to kuma dan huni nake, na kike so na kai shi.
To shikenan. Amma an jima za ka ƙara.
Na yadda zan ƙara.
Bismillah. To, bari in je in ɗan watsa ruwa kafin nan ka gama.
Ok, to shikenan, ba matsala.
Mijin ƙawata, mijin ƙawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa kai min haka? Me ya kawo wannan zancen?
A raina ina jin kamar lokaci ya kusa zuwa da za mu rabu da Hamida.
Wa za ya share zubar hawayen 'yar tsintuwa?
Bajinta Sound Studio and Film Productions Nigeria Limited.
Kai wa baka izinin ka ba yarka damar yin soyayya da Siraj?
Umma, ki gaya min suwaye ne iyayena, suwaye suka haife ni Umma, suwaye suka yasar da ni suka sani a cikin wannan halin Umma.
Zuciya da dangin
Wannan yarinyar jinta nake a cikin jinin jikina kamar na santa.
To ni na san ka ne da zaka kawo min wata kaza, me zan yi da wata kazarka?
So ne.
Yanzu dai cewa suka yi lallai sai na raba Hamida da Siraju.
Hamida da Siraju?
Su waye wa'annan suke son su tarwatsa farin ciki? Su waye wa'annan suke son su raba soyayya ta da Hamida?
Yar tsintuwa kawai, wallahi tunda Allah ya tona asirin yau sai kin bar gidan nan, tunda gidan nan ba na ubanki ba ne ba.
Kada in ƙara jin wannan kalmar a bakinki.
Maraicin da take fama da shi wannan ba shi yake damunta ba, tsintatta a matsayin cewar ita tsintacciya ce bata san asalinta ba, wannan kam shine tashin hankali a gurinta. Yar tsuntuwa.
Wannan jakar miliyan 2 ne a ciki. Ina so don Allah ka fita daga harkar Hamida.
Na ci uwar miliyan 2 kuma kai ma na kashe ka.
Haka ne, amma kar ki kare da wuri. Ban kare ba Salma.
Ranki daɗe, an ce min Hamida ta dawo.
Kin gani da idonki ne?
A'a, ban gani ba, amma ƙawata ce ta gaya min.
Irin aikin da muka miki Ba za ta dawo ba, sai dai gawarta ta dawo.
Shi ko yayi kundin bala cewar babu ruwansa da asalinta, abin da ya kaddara akai shine zai yi rayuwa da ita face in har ta amince da soyayyarsa. 'Yar Tsuntuwa.
Waye mutu a gidanmu?
Ba wani ne ya rasu a gidan, kawai dai an nemi mahaifiyarka a rasa.
Wannan shine fa ana gyaran targaɗe karaya ta samu.
Hamida ta wace ni kadai, ni kadai a cikin zuciyata. Idan ka saka zuciyata ka ɗauko ka tsaga cikinta, har sunan Hamida za ga tana rubutawa.
Ɗaukar nauyin shirin Saminu Bajinta, tsara labari da kuma samar da shi Saminu Bajinta, tsarawa Abubakar Ayyo, wanda ya ba da umarni Hamisu Mutu. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.